Lokaci yayi da zan wa irin masu waɗannan comment ɗin reply a halin yanzu. Ya ce wai account ɗinka guda nawa ne a TikTok? A zahirin gaskiya account ina guda biyu ne, sai wani wanda ni nake managing ɗinsa. Bayan wannan account ɗin da nake magana a cikinsa, akwai kuma mai Sultan JJN Backup. A taƙaice dai kaji asalin account ina. Sannan baya ga haka kuma akwai shafuna da na gani akalla kamar yadda kuke gani ga sunan, shafuna kusan guda 400 da wani abu an buɗe kawai ana ɗebo labarai na da can baya da na bayar ana zuwa ana wallafa. This new movement, it really pain me and I have condemned it. Zan yi amfani da wannan damar na sanar da ku cewa in dai ba wannan shafin na ba mai 1.5 millions ko kuma wannan na backup din, to duk inda kuka ga an ɗauko wani labari an kawo, ku tsaya ku kalli bidiyon ma ku ga wai na yanzu ne ko ba na yanzu ba ne. Sannan ina ƙoƙari in sa date kamar yadda anan kuke gani. Da zarar kun ga an yanke iya nan gurin, an sa iya fuska na, so kan ma ku tsaya ku kalla, ba na yanzu ba ne bidiyon. Zan yi amfani da wannan damar na gode mabiyana masu mun report akan irin waɗannan abubuwan, ko kuma da zarar sun gama wani abu ba daidai ba za su yi ƙoƙari su sanar da ni wani abu kuma su ɗauki mataki. Ubangiji Allah ya bar zumunci. Amma a zahirin gaskiya masu buɗe account da suna na su riƙa sa abin da bai dace ba, suna isar da wani sako daban, ko kuma su ɗauko tsohon labari almost wani wata 5, wani wata 3, su zo su saka kawai don su yi trending, su samu followers, su sai da account din, ban ji daɗi ba kuma ban yafe ba. Saboda haka yan amana ta na zahiri ko muna tare da ku har abada insha Allah rabbi. Za mu ci gaba da kawo muku updates akan abubuwan da suke ci gaba da faruwa. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a duka duniya baki ɗaya. Fatan alkhairi gare ku.